Abubuwa ne suke taɓarɓarewa harkar ilimi a jihar Bauchi, musamman ma a mataki na farko na firamare, yanda ya kasance ga mu da ɗimbin malamai a ƙidayance a makarantunmu, kuma in ka je makarantun a zahiri babu. Kuma muna kashe kuɗi masu ɗimbin yawan wajen gina sabbin makarantu da kuma gyara tsofin, amma kullum makarantun ma taɓarɓarewa suke yi. Kuma waɗansu lungunan ma ba a gyara makarantun ba, ba a kawo mana ma labaran su cewa ga su nan ba su da kyau ba, har wayansu ma a cikin gari. Abin ya zama abin takaici ƙwarai da gaske, kamar ma'aikata suna ganin gwaninta suke yi in suna aiki, kamar ko kuma suna wani alfarma ne. Muna da matsala wanda na ga babu haɗin kai tsakanin hukumar nan na SUBEB da kuma Teacher Service Commission da ƙananan hukumomi da kuma kansu sakatarorin ilimi a kowane ƙaramin hukuma da kuma kwamishina da sauransu. Saboda haka ne na kira wannan meeting, muka tattauna, muka samu matsalolin. Mun samu cewa akwai ambaliyan malaman bogi a kowane ƙaramin hukuma wanda ake biyan su. Wasu ma suna zaune a Abuja, wayansu suna Lagos, wayansu suna Kano, amma sai a ce kawai ana biyan su kuɗin koyarwa a matsayin malaman makaranta kawai saboda alfarma. To wannan alfarman gaskiya ba zai yiwu ba, saboda talakan jihar Bauchi yana shan wahala. Babu makaranta, babu malaman makaranta, kuma babu ilimin. Saboda haka malaman ma wanda suka rage, wayansu ma suna acaɓa a gari da sauransu, babu mai sa idanu. Su kansu wanda ya kamata su sa idanu kamar ba su da ƙarfin gwiwa. Shi yasa muka haɗa kai, muka tattauna, kuma muka yi kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin deputy na, wanda zai haɗa da kwamishinan ilimi na musamman da kuma na manyan makarantu da kuma na addinai, kwamishinan addinai da kwamishinan shari'a da kwamishinan local government da sakataren gwamnati da chief of staff da head of service da kuma wayanda suke da hurumi na ilimi, wato SUBEB da kuma TSC da sauransu dai, don a samu maslaha a ga cewa mun fito mun gyara taɓarɓarewan ilimi a jihar Bauchi. Dukanmu an yi magana cewa a ji tsoron Allah, don duk wani yanda abin da yake faruwa ake samun ambaliyan malaman bogi, akwai son kai ne a ciki, kuma kowa yana da nasa laifi daga sama har ƙasa. Kuma mu san cewa gwamnati yanzu a shirye take ta yi hukunci ma kowane ne wanda aka same shi da laifi, musamman ma wajen ƙidaya da kuma kawowan lamirin abin da yake faruwa. Don in ba haka ba, to wato ba mu yi adalci wa na wanda za su zo a bayan mu ba da kuma al'ummar jihar Bauchi.